Kwamitin tsara wasan motsa jiki na MI Hassan na gayyatan al'umma zuwa wurin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa da aka shirya kyauta na Alhaji Hassan MI First Edition Peace and Unity Cup, wanda Alhaji MI Hassan, leader na 5TU a jihar Kaduna, ya shirya kyauta. Akwai manya-manyan kyaututtuka ga 'yan wasa, ciki har da ₦100,000 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta lashe gasar, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta zo ta biyu tana da ₦50,000, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta zo na uku tana da ₦30,000, da kuma ₦20,000 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta zo ta huɗu, da sauran kyaututtuka da dama. Za a fara wasan ne ranar Asabar 26 ga watan Oktoban shekara ta 2024 a filin wasa na LEA Maimuna Gwarzo da ke Kaduna. Wasan farko za a buga ne tsakanin Alausa Babes da Suda Fly Cancangi da misalin ƙarfe 2 na rana, sai wasa na biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Badiko United da Ɗan Mani United da misalin ƙarfe 4 na yamma, duk a ranar Asabar. Shi kansa mai gayya mai aiki, wato Alhaji MI Hassan, leader na 5TU a jihar Kaduna, zai kasance a wurin da kansa. Kar a manta, wannan gasar kifa ɗaya kwala ne. Alhaji Hassan MI First Edition Peace and Unity Cup kyauta ne kuma alheri ne.